الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya raya mu ya kuma sake haɗa fuskokinmu a wannan bagire mai albarka. Muna roƙonsa da ya ƙara mana lafiya da ƙarfin gwiwa da kuma ikhlasi don ci gaba da yin ayyuka a wannan wata mai albarka. Allah kuma ya samu dace. A jiya mun tsaya akan aya ta 13, afwan, ta 17 a cikin suratu Ala Imran, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: as-sabirina was-sadiqina wal-qanitin wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Za mu tashi insha Allah akan aya ta 18 a yau. Kafin haka, ga kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa dangane da bayanin da ya gabata na ciyarwa, afwan, mai tambaya na farko yake cewa na ji an ce Alƙur'ani an saukar da shi a watan Ramadan. Na ji wasu kuma sun ce an saukar da shi a cikin shekara 23. Don haka menene bayani tsakanin waɗannan zantuka guda biyu? Alƙur'ani yana da sauka guda biyu, kamar yadda malaman ulumul Qur'an suke faɗi, lil Qur'ani nuzulan. Alƙur'ani yana da sauka biyu. Akwai sauka ta farko da aka saukar da shi jumlatan wahida, da baki ɗaya. An saukar da shi daga Lawh al-Mahfuz ya zuwa sama ta duniya, Baitul Izza, wanda shine ayoyi guda uku da na Bakara da na farko farkon suratul Dukhan da kuma na suratul Qadri suke nuna. Faɗin Ubangiji madaukakin sarki: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, da kuma inna hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundirin, da kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Duka an yi amfani da kalmar anzala, anzalnahu. Anzala kuma a mafi rinjayen abin da take nuna a harshe na Larabci ana amfani da ita ga abin da aka saukar jumlatan wahida, ga baki ɗaya. Amma abin da aka saukar daban-daban, lokaci zuwa lokaci, ana amfani da kalmar nazzala. Saboda haka Alkur'ani a saukarsa ta farko daga Lauhin Mahfuz zuwa Baitul Izza an saukar da shi a dare ɗaya, shine kuma daren da ake ce ma Lailatul Qadr. Wannan daren aka saukar da shi ya zuwa Baitul Izza. Daga Baitul Izza sauka ta biyu ya zuwa Rasulina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin tsawon shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, hasbal waqa'i wal mutaqallabat wal masail. Duk sadda buƙata ta samu na a saukar da aya sai a saukar. Duk sadda buƙata ta samu na tambaya sai a saukar da aya domin ta amsa tambayar da aka yi. Duk sadda damuwa ta zo ana neman warakar ta, sai Allah ya saukar. Shi yasa Ubangiji yake cewa: wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kaga faraqnahu ay nazzalnahu mufarraqan munajjama. Yana daga cikin ma abin da kafirai suke ƙalubale akan Alqur'ani, suna cewa wai dan me ya saba ma sauran littafan da suka gabata? Domin sauran littafai waɗanda suka gabata, Suhuf Ibrahim da At-Taura da Al-Injil da Az-Zabur, dukkan su an saukar da su lokaci ɗaya ne, jumlatan wahida wa dufa'atan wahida. So sai suna ganin shi kuma Alqur'ani me yasa ba a yi mai wannan ba? Wa qalu laula nuzila. Wa qalu laula unzila al-Qur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila.
Me yasa ba a saukar da Alƙur'ani lokaci ɗaya ba kamar yadda aka yi sauran littattafai? Sai Allah ya ce ai mun saukar da shi a haka ne domin mu tabbatar da zuciyarka, zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun kuma karanta shi karantawa. Wala ya'tunaka bi maslin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duk sadda kafirai suka zo da wani abu na rikici na rudani, sai Allah Ubangiji ya saukar da aya domin ya warkar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba shi amsa gamsassa wanda zai isar mutanensa. Saboda haka saukar guda biyu ce, daga Lauhin Mahfuz zuwa as-sama ad-dunya, wani wuri da ake cewa Baitul Izza. Sauka ta biyu daga Baitul Izza a ƙarƙashin kyakkyawan jakadancin mala'ika Jibril alaihi salam ya zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tsawon shekara 23, 13 a Makka, 10 kuma a Madina. Allah ya samu dace. Wannan yake cewa yana da tambayoyi kamar haka. Mutum ne kakannin shi da wasu daga cikin danginsu suka mutu ko suka rasu, zai iya yin karatun Alƙur'ani da niyyar Allah ya kai masu lada? Saɓani na malamai akan yin aiki da kuma wato sadaukar da ladar ya zuwa wani marigayi, wani wanda ya gabata. Zance wanda yake ya fi rinjaye a saɓanin shine dukkan aikin da yake halatta mutum ya yi shi shi kaɗai kuma ke yi, ba a yi a madadinsa, idan dai ba an samu nassi wanda ya nuna yin haka ba. Kamar sallah misali, mutum ana bin shi sallah har ya ƙaura bai samu ya yi ba, ba za a ce a raba ma magada ba su tashi su yi sallah a madadinsa. Amma azumi duk da yake yana daga cikin farilla, nassi ya tabbata akan cewa ana rama ma mutum azumi a lokacin da ya ƙaura bai samu ya yi ba, azumin kuma da nau'o'ansa daban-daban da kuma saɓani na malamai kamar yadda aka saba ambatawa. Ibada ta nafila, wannan farilla kenan. Ibada ta nafila wadda mutum yake yi don neman lada, shin ya halatta gare shi yayi wannan ibadar ya kuma ce ya sadaukar da ladar ya zuwa wani magabacinsa, mahaifinsa, mahaifiyarsa, ɗan uwansa ko ɗansa ko matarsa ko mijinta? Wannan akwai saɓani na malamai, waɗansu suna ganin ba daidai ba ne, amma zance mafi inganci akwai halaccin yin haka, kuma da yadda Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai kai ladar ya zuwa wanda aka yi dansa. Wannan fatawar a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya tabbatar da ita a cikin littafin sa Minhaj al-Muslim. Hakan nan kuma na ji an amsa wannan tambaya makamanciyar wannan daga wajen tsohon wato alƙalin alƙalai na Saudiya, a Sheikh Abdulrahman Al-Ajlan, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Har yanzu yana nan da rayuwa kuma yana zaune a cikin haramin Makka, yana gabatar da darasi musamman a lokutan wato ayyukan aikin hajji da umra da kuma sauran lokuta. Yana gabatarwa, ana rubuta tambayoyi na fatawoyi daban-daban. Ya amsa kuma a ƙarshe abin da ya rinjayar halaccin yi da kuma da yadda Allah, Allah zai kai ladar ga wanda aka yi dansa. Sai dai abin da ake son ya tabbata na farko, sharuɗa ya zama akwai dangantaka tsakanin shi mamacin da kuma wanda yake karatu. Sannan kuma kada a zama an haɗu ne an yi gayya, na nesa ya zo, na kusa ya taho, kowa ya zo a haɗu za a yi mai sauka. Wannan kuma bai tabbata ba a cikin ayyukan magabata. Ba za a ce a haɗu a zauna a yi mai sauka ba, ko kuma a karanta mai wasu keɓantaccen surori, suratu Yasin ko suratu kaza da kaza da kaza da Ar-Rahman da irin su ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Waɗannan bid'o'i ne waɗanda sun shahara a ƙasashe irin su Egypt da sauransu. Amma dai mutum shi a karan kansa yayi azumi na nafila ko yayi sadaka ko kuma ya karanta Alƙur'ani, ya roƙi Ubangiji ya isar da wannan ladar ya zuwa wani magabacinsa wanda ya rasu, abu ne wanda yake babu illa a kansa, ya halatta kuma da yadda Allah zai kai masa ladar. Allah ya samu dace. Menene halaccin taruwar jama'a a masallaci ko a gida domin saukar Alƙur'ani a watan Ramadan ko kuma wani watan wanda ba na Ramadan ba? Ya danganta ga menene manufar. Haɗuwar da suka yi a masallaci suna karatun Alƙur'ani ko kuma da suka yi a gida suna karanta Idan suna yi ne domin tuna ma juna, irin karatun da ake ce mai musaffa, misali wannan ya karanta rubu'i ɗaya, wannan ya karanta ko shafi shafi, ko kuma a'a wani tsari ne gare su na karantawar ga baki ɗaya domin su ƙarfafa juna, domin kuma kar su bari abin da suka haddace ya ɓace, ko kuma a'a nazarin karatun na Alƙur'ani, in dai da wannan manufar ne, malamai suna cewa babu illa kuma babu laifi ga waɗanda suka yi irin wannan. Amma in an yi kamar wani salo ne na addu'a, to kuma ijtihadi ne, kuma gayar ijtihadi shine in yayi daidai a karɓa, in bai daidai ba kuma a maida hankalinsa. Amma a cikin ayyuka na magabata, tun daga sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'u tabi'in, ba a samu irin wannan salo na a haɗu a ce a yi sauka a kuma yi addu'a ba. Shi Ubangiji madaukakin sarki ko an sauke Alƙur'ani ko ba a sauke ba, duk ana yin addu'a. Ba kuma sai an ce a haɗun ba an saukan ba, wani sharaɗi ba ne na sai an sauka sannan addu'a take kammalalla. Amma idan mutum yana karantawa shi kaɗai a wuridinsa, in aka ce wuridi ana nufin abin da mutum ya lizumta ma kansa yana yi kullum, ya ce duk safiya zai karanta hizo 5, sawa'un a Ramadana ko a wajen Ramadana. Lokacin da ya kai zai sauka, ya tabbata a cikin ayyukan magabata ya faɗa ma masoyansa, ya faɗa ma abokansa, idan suna da dama suna da lokaci su zo su zauna lokacin da yake saukar, domin sanda aka karanta Alƙur'ani daga farkon sa zuwa ƙarshe, in an kai ƙarshe Allah yana saukar da rahama ta kuma mamaye duk wanda yake zaune a wajen. Saboda haka ya tabbata a cikin ayyukan magabata gayyata na wani ya zo tare da kuma kyautata niyya da ikhlasi, amma ba wai a haɗu ya zama wani salo na yin addu'a ba, balle fa har a yi jinga, kuma yadda aƙida ya shahara a wannan ƙasa tamu, a yi jinga za a sauke Ƙur'ani sau kaza, kowanne kaza kaza. A wasu shekaru na can baya akwai wani abun baƙin ciki da ya taɓa faruwa, akan yi kuwa alarammomi a wannan ƙasa a haɗu a Abuja, wai za a yi ma ƙasa addu'a. Kuma abin da yake kwangilar kwangila daga wannan zuwa wannan zuwa wannan, aka fidda kuɗi musamman daga hukuma domin za a yi wani adadi wanda aka faɗi na sauka. Ƙarshe dai kafin ta kai ga su masu aikin, sai da abin ya komo ₦30 30 kowace sauka. Karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas a baka ₦30. Ko da yake 30 ɗin tana da bambanci da irin 30 ɗin yanzu, amma dai ai akwai ƙasƙanci a ce wai ka karanta Alƙur'ani a baka ₦30. To da yake abin duk fanke ne ke bugun ƙosai, Hausawa ke faɗi, kuma abin da ya zama yaudara, ya zama 419. Su kansu masu karatun sai a samu mutumin da zai zauna daga safe zuwa azhar ya yi sauka 1000. To ya yi, ya za ka da shi? Kaga alal aƙalli 30 sau 1000 a yi annan kama inda kasuwa ce. Wasu abin da suke yi in sun zauna sai su karanta Suratul Rahman ko kuma su karanta Suratul Ikhlas, saboda nassin cewa zuciyar Alƙur'ani, Rahman zuciyar Alƙur'ani, Ikhlas sai su karanta su uku. An ce Suratul Ikhlas ta'dilu thuluth Alqur'an. In karanta Suratul Qul huwallahu ahad to kai ɗaya cikin uku na Alqur'ani, thuluthi kenan. In ya karanta uku ba ya samu sauka ɗaya ba? Kaga daga safe zuwa azhar in ya ce ya 1000 akwai mamaki yayi. Saboda haka a cika masa cikarsa ya je don kasuwanci ne ya je. Yana daga cikin wato kaskanci da kuma wato lalata girma na Alkur'ani a ce wai za a yi jinga a biya ka wai za ka yi sauka. Karatu ne na ibada, karatu ne na neman yardar Allah. Ya za a yi bautar Allah kuma a biya ka? Sannan mutum ya ce ya gina sabon gida ya kira ‘yan uwa su zo su yi mai sauka, wannan shi ma ba abu ne wanda aka saba da shi a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so ka kira ‘yan uwa su zo su yi walima. Walima ita ana yin ta a kowane abu na farin ciki da kuma cika guri wanda Allah ya yi. Sawa'un a aure ne, sawa'un a samun gida ne, sawa'un a samun aiki ne, sawa'un a samun haɓaka ce ta arziki, sawa'un a samun admission ne, gwargwadon abin da kake iya. Waliman nan kuma abin da ka iya ka ba mutane sai ka ba su. To a lokacin da aka haɗu idan wani ya tashi ya ɗan yi tunatarwa ko kuma an ce mu yi addu'a domin albarkar juna, wannan kuma zai zama ba babu illa. Amma a ce musamman hayarsu aka yi su zo domin su kori aljannun gidan, Suna zuwa takama su ne masu makamin kora aljannu. Wannan bai yi ba. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra'u al-baqara fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi al-baqaratu la yadkhuluhu shaytan. Ku karanta suratul baqara, domin duk daki, duk gidan da ake karatun suratul baqara shaytan bai shiga ciki. Wani hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabir wa innal bayta alladhi tuqra'u fihi al-baqaratu la yadkhuluhu shaytan. Kada ku mai da gidajenku ko ɗakunan ku su koma kamar makabarta, domin duk gidan da ake karatun suratul baqara shaytan bai shiga ciki. Malamai suka yi magana menene ma'anar kada ku mai da gidajenku makabarta. Suka ce domin makabarta ba a karatun alkur'ani, saboda haka ku kura ya gidanku da karatun alkur'ani. Wasu kuma suka ce a'a, domin makabarta gidaje ne na matattu, duk kuma wanda ya mutu baya iya yin karatu. Saboda haka sai ya ba da damar da waɗanda ke fahimtar hadisin a haka, mutum ya karanta alkur'ani a gidansa, sabo ko tsoho, ya zama ya lizimta. Idan baya iyawa, wani iyazu billahi, musulmi ya yi girman da har ya gidan kansa amma bai iya karanta alkur'ani. Lalurori suna iya tabbatar da haka. Lalura ta rashin magana, kurma ne, ko kuma a'a makaho ne kuma bai haddace ba, ina fata an fahimta, ko kuma baya da lafiya baya iya karanta, kaga wannan uzuri ne. Ko kuma a'a shi dai haka yake zaune, rayuwar tasa haka yake, sam shi bai iya karatu ba, shi ummiyi ne kawai gaba ɗaya. To waɗancan masu lalura ba illa su nemo wani, ba kuma sai an yi jinga ba. Ina fatan fahimta. Kurma ko makaho ko mara lafiya ya nemo wani dan ya samu alkhairin karatun suratul baqara a gidansa ba tare da jinga ba, in ya mai ihsani ba wani abu. Shi kuma wanda bai iya karatun ba kawai saboda sake, shi ma sai ya shiga cikin makahi da kuma kurame da marasa lafiya, shi ma hukuncin ya hau. Ko kuma sabon shiga musulunci, shi ma sai ya yi idan ya kawo mu mai karatun shayi ko wani abinci, ko kuma bayan an gama ya ce Allah saka da alheri, shi kenan kada fuska ta lalace. Ina fata an fahimta, kada rai ya ɓaci, domin dama ba kai ba ne dan abiya ka. Idan kuma ya ɗauki wani abin alkhairi ya ba da ba tare da sharaɗi ba, shi ma wannan babu illa a shari'a ta musulunci. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya gane da mu abin da yake daidai. Takaitaccen bayani dangane da istikhara. Istikhara wani abu ne wanda wata karantarwa ce wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu a cikin hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ɗaya daga cikin ku wanda ya yi himmatu zai wani abu mai muhimmanci, a gane mai muhimmanci, abin da ke da alaka da muhimmanci a rayuwa, kila zai yi aure, ko kuma zai sai wani gida, ko zai sayo shiya a wani kamfani, ko kuma zai sai wata gona, ko zai sai mota, ko zai nemi wani abin da ke da muhimmanci a rayuwarsa, shi akan shi ake istikhara. Abin da kuma yake da alaka da rayuwa sai dai baya da muhimmanci mai girma, shi kuma shawara ake yi a kansa. Kana son zaka sai yaji, sai kai shawara. Kana son zaka je kasuwa ce fa ne, sai kai shawara da wa zaka yi. Of course daga jin ce fa ne ai ka san mai iyali ne, sai kai shawara da ita mai za a saya. Amma ba kawai dan zaka je sayan kayan miya da nama ba sai ka tashi kai raka'a biyu, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, Allahumma in kunta ta'lamu anna shira'a tamatim. Kaga wannan kuma ya zama wasa, sayan tumatir. To kaga wannan shawara ake yi, amma abu mai muhimmanci sai ka istikhara. Istikhara raka'a biyu ne ake yi, ba na farilla ba. Idan an yi raka'a biyu a lokacin da ya dace a yi, sai mutum in ya gama sai ya yi addu'a. Addu'ar kuma tana nan a cikin littafin Hisnul Muslim, ko kuma littafin Al-Adhkar na Imam An-Nawawi, ko kuma littafin Fiqh al-Ad'iyat wal Adhkar na Sheikh Abdul Muhsin Al-Badr, wanda ya duba zai gani da sauran addu'o'i. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, har ya zuwa kammala. Akwai bagiran da mutum zai ambaci abin da yake so, ko dai aure, ko kuma sayan gida, ko sayan gona, ko tafiya aikin hajji, ko makamancin haka. Kila ga kuɗin a hannu yana ganin ko yayi wani jari ne ko yayi kaza, ya nemi zaɓin Allah a duk irin wannan. A inda ake sanya abun, in baka san yadda zaka yi ka faɗi da larabci ba, to ka faɗi da hausarka, Ubangiji yana ji, domin innahu huwas samiul alim. Sannan idan an yi istikhara, malamai suka ce babu illa mutum yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, yayi huɗu, har bakwai.
Kamar yadda aikin magabata yake nuna akan al'amari guda ɗaya. Sannan idan mutum ya gama yin istikhara, abin da zai zo masa shine zai samu wato yalwa na ƙirji da farin ciki, karuwa akan al'amarin da sauƙaƙar hanya na samun abun. Inda akwai wahala, akwai waɗanda sun cije, akwai waɗanda sun ƙi, to sai a samu duk su yadda, domin in Allah ya so abu sai ya sauƙaƙa hanyoyinsa. Wannan shine babban abin da mutum zai gani, ba wai zai kwanta ba ne yayi wani mafarki na musamman. Ya ce kila in ya ga fararen shanu ko ya ga fararen balbelu ko ya ga wani abu mai kama da haka, to shi kenan Allah ya yarda. Wannan ba daidai ba ne. Hakan nan kuma in ya ga baƙaƙen shanu ko ya ga baƙaƙen awaki ko ya ga kumurcin maciji ko ya ga wani abu, wannan duk baya nuna fassarar abin da aka nemi yardar Allah akai. A'a, idan Allah bai nufa, bai sa alkhairi a abin ba, saboda haka bai zaɓan maka shi ba, sai hanyoyin duk su ƙara wahala, su kuntace, ka ji kuma abin ya fita maka a rai, ka ji ma ba ka so, ka ji ma ka fasa. To wannan shine abin da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam take nuna wa dangane da istikhara. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu iko. Hakan nan kuma malamai suna cewa babu laifi mutum zai iya yayi ma ɗansa ko ƴarsa, mahaifi misali, wannan kuma ijtihadi ne na malamai. Ɗa yana son ya wani abu mai muhimmanci, uba yayi, shi ma ɗan yayi, ko kuma mata ta yi, miji yayi, ɗa yayi, duk a haɗu, domin duk roƙon Allah ne, sai Allah ya ba da dacewa akan al'amarin. Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو، لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Ubangiji madaukakin sarki ya ba da shaida, ya tabbatar da shaida daga wajensa, shaida akan cewa annahu la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi Ubangiji madaukakin sarki. Wal mala'ikatu, sannan mala'iku su ma sun ba da shaida bayan shaida ta Ubangiji madaukakin sarki ta hanyar furuci akan cewa lallai ba abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah madaukakin sarki. Wa ulul ilmi, sannan da ma'abuta ilmi waɗanda Allah ya mabaiwar ilmi, su ma sun bi sahun wato mala'iku a wajen ba da shaida da tabbatar da cincinta na Ubangiji madaukakin sarki, kasancewarsa shi kaɗai ya dace a bautata ma domin dacewarsa da wannan. Qa'iman bil qisti, Ubangiji madaukakin sarki ya ba da wannan shaida, mala'iku da kuma malamai, bisa ga tsayuwar Ubangiji da adalci a wajen al'amarinsa, tsayuwarsa a wajen kaɗaituwarsa, tsayuwarsa a wajen dukkan abin da yake wanzarwa a duniya tare da adalci da kuma mu'amala wadda take babu zalunci a ciki. La ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Al'azizu shine mabuwayi, domin babu wanda ke gagararsa. Al-hakim shine mai hikima a cikin dukkan abin da yayi. Wannan aya tana raddi ne ga shubuhohi waɗanda Yahudawa da Nasara suka shahara a kai. Kada a manta, har yanzu ana kan shimfiɗa ne, ba a kai ga maganar bayanin tattaunawar manzo sallallahu alaihi wasallam da shi da baƙinsa waɗanda suka zo daga Najran, daga ƙasar Yaman, suna kuma sauke, an saukar da su a cikin masallacinsa, masallacinsa mai girma, masallacin Madina, masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shimfiɗa ce ta tabbatar da tauhidi da kore dukkan abin da Yahudawa suke kawowa na shubuhohi da maganganu waɗanda ba su dace da girma na Ubangiji ba, da maganganu waɗanda suke jawo wasu ababen halitta a ɗora masu girma na cewa su ma abin bauta ne.
To sai nan Ubangiji ya bayyana cewa shi da kansa ya ba da shaidar cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta. Wannan kuma ya kore zancen Yahudawa da suke cewa Uzairu shine ɗan Allah kuma ya cancanci bauta. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Wannan zancen nasu zance ne na banza, zance ne wanda yake baya da tushe, babu dalili ko na kusa ko na nesa wanda yake tabbatar da waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah sun barranta daga ire-iren waɗannan maganganu. Saboda haka zancen da za a yi amfani da shi mai ƙarfi babu kamar wannan zancen. Allah sai ya faɗi da kansa ya ce lallai ya kafa shaida, ya ba da shaida. Da mai Allah ya yi shaida? Shi ne dai shaidar. Ya yi shaida da abubuwa, hujjoji waɗanda suke yankakku, ya ba da shaida da dalilai, ya ba da shaida da ayoyi waɗanda suke hankaltar da mu mu gane cewa na farko akwai Allah, akwai shi. Sannan na biyu shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Sannan na uku ayoyin suna tabbatar mana da cewa bautar ma shi kaɗai ya cancanci a bautata ma, domin shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai kuma Ubangiji maɗaukakin sarki yake tafiyar da halittar nan. To tun da ko shi kaɗai ya halitta kuma shi kaɗai ke cewa eh ta zama eh, ko ya ce a'a ya tabbata a'a, shi kaɗai ke cewa ai ruwan sama ai ruwan sama, shi kuma kaɗai ke da ikon fitar da tsirrai da abin da mutane da dabbobi za su ci a rayuwa ta duniya. Shi kaɗai ke da iko na rayuwa kamar yadda shi kaɗai ke karɓar rayuka idan lokaci ya yi, Allah sa mu cika da imani. Shi kaɗai ke arzikawa, shi kuma kaɗai ke talautawa. Ubangiji shi ke da wannan cikakken ikon tun daga lokacin da ya halicci duniya har ya zuwa yau ba a samu wanda ya fito na fito da shi ba, ko ya ce a canza, ko kuma a saba, ko kuma ka daɗe kana yi mu ma bari mu taɓa. Kaga inda akwai wasu uwayen gijin ba shi ba, ai da an samu wasu waɗanda za su shigo a bisa tsari na rayuwa na yau gare ka gobe ga wani, ka taɓa ne kuma ka ba wani yayi. Aya alqur'ani take cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda a cikin sama da ƙasa akwai wasu uwayen giji ba Allah ba, to da tsari ya ɓaci, da an samu jayayya bisa ga ɗabi'a ta masu mulki. Mulkin rayuwar nan ta duniya mu duba mu gani, iyakoki ba ake sa mu mutane sarkin wuri kaza da sarkin wuri kaza, amma sai ka ji ana jayayya, sai ka ji ana saɓani, sai ka ji wannan yana ganin yafi wannan iko, wannan kuma yana ganin shi ke da dama wancan ba ya da. To amma ba a taɓa samun haka ba a gudanar da sama ko kuma gudanar da ƙasa. Saboda haka Ubangiji sai ya tabbatar da cewa da wannan lallai babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wannan kuma ya ishi masu hankali bayan Allah, Allah ya sa mu a ciki, su gane samuwar Allah, su gane kaɗaituwarsa, su gane cancantar abautata masa shi kaɗai, su gane ƙudurarsa, su gane kamalarsa. Kamar yadda za mu gani a ƙarshe-ƙarshen wannan sura in Allah ya raya mu mun kai, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Su wane ne? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. حقيقة أتكين halittar sammai da halittar ƙasai da kuma saɓawar yini da dare akwai ayoyi, amma ga masu hankali, ayoyi masu nuna samuwar Allah, kaɗaituwarsa, shi kaɗai ya cancanta a bautata ma. Su wane ne masu hankali? Waɗanda ke tuna Allah, waɗanda ke zikirin Allah a zaune ko a tsaye ko kuma a kwance a sasanninsu, a kowane hali suna tuna Allah, suna zikirinsa, suna kuma yin tunani ga sasanni na sama. Idan idonsu ya ɗaga ya kalli sama suka ga ba iyaka, ya kalli ƙasa ya ga bai ga ƙarshenta ba, abinda zai zo masa da gaugawa a zuciyarsa shine rabbana ma khalaqta hadha batila. Ya Ubangiji, wannan halitta taka ba ka yi ta akan banza ba, tsarki ya tabbatar maka. Saboda haka ya Ubangiji, mun bi mun yi imani, ka kuma tsere da mu daga azaba ta wuta. Allah ya sa mu dace. Kaga wannan mai imani kenan. Wanda kuma ba ya da imani, kafirai tun na da da na yanzu, duk sanda ake tambayar su wane ne ya halicce su, wane ne ya halicci uwayensu, wane ne ya halicci sama da ƙasa, ba su taɓa cewa wani ba Allah ba. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar La yaqulunna Allah. Duk sanda aka tambaye su za a ce Allah. To in ko Allah shi ya halitta, to don me kuma za a haɗa shi da wani wajen bauta? Kaga ba a yi amfani da hankali ba, ba a kuma gane daidai ba. Saboda haka sai Allah ya fito da kansa ya tsaya a matsayin shi ne mai shaida, babu kuma shaida da tafi Allah. Qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Shin yanzu ku kuna ganin akwai wasu uwayen giji tare da Allah? Qul la ashhad. Aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce musu ni kam dai bana ciki, bana cikin masu ba da wannan shaida. Hakika Ubangiji shi kadai yake, shi kadai ya halitta, shi kadai kuma yake da cancantar bauta. A sahu na biyu sai mala'iku suka ba da shaida, sun yarda da samuwar Allah, sun yarda da kaɗaituwarsa, sun yarda da ƙudurarsa da kamalarsa, sun kuma yarda da cewa bauta shi kaɗai ya cancanci a bautatawa, domin shi ke da ababen da suka cancanci sifa na bauta kamar yadda bayani ya gabata. Hakan nan kuma bayan mala'iku a mataki na uku sai ma'abuta ilimi. Wannan yana daga cikin wuraren da a duk lokacin da ake maganar muhimmanci, daraja da falalar masu ilimi ba za a gushe ba sai an karanta wannan aya, domin matsayi ne ba ƙarami ba. Daga faɗin cewa Allah ya yi shaida sai mala'iku, daga mala'iku sai aka ce sai ma'abuta ilimi. Wannan yana nuna masu ilimi masu daraja ne. Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi na ikhlasi, ilimi kuma na Allah. Allah kuma Ubangiji ya ƙara mana baiwar da ke ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi, domin ma'abuta daraja ne. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hadisi ya inganta daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-ulama warasatul anbiya wal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warasu al-ilm faman akhadahu akhadha bihazzin wafir. Lalle malamai su ne magata annabawa, idan dai sun riƙe imani, sun yi aiki da abin da Allah ya ba su na ilimi, sun kuma yi ƙoƙari sun riƙe gado. Gado ne na annabawa. Annabawa kuma ba su bar gadon zinare ko azurfa ba, gadon da suka bari shine ilimi. Saboda haka duk wanda Allah ya baiwa ilimi ya kuma riƙe, to ya samu babban rabo. Shi yasa wani mai hikima daga cikin Larabawa yake cewa radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yasul. Yace mun yarda da rabon da Allah ya yi ya ba mu, mun yarda mun karɓa hannu biyu, mun yi farin ciki kuma ba mu yarda mu ne baya ba. Mun yarda da baiwar da Allah ya ba mu ta ilimi, domin Allah ya ba mu ilimi, jahilai kuma an ba su dukiya. Saboda haka wannan baiwar ta ilimi a wurin mu tafi ba dukiya ba. Amma ko akwai abin lura, akwai kuma babban wa'azi, musamman a wannan zamani namu, ta yadda mutane suka yadda martaba ta ilimi suka koma suka kaskantar da kawukansu a gidajen masu kuɗi da gidajen masu mulki. Wannan ba daidai ba ne. Al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, yana cewa kamar yadda Ibn Qayyim yake hakaito a littafinsa, a duk lokacin da ka ga malamai a ƙofofin masu mulki da ƙofofin attajirai, to ka ce bi'sal alimu wa bi'sal muluku, tir da waɗannan malamai, tir da kuma waɗannan sarakai. Ma'ana tsari ya wargaje, babu gaskiya, babu yin gaskiya. Amma idan ka ga sarakuna da attajirai a ƙofofin malamai, to ka ce ni'mal alimu wa ni'mal muluku, madalla da waɗannan malamai, sannan madalla da waɗannan sarakai. Domin haka ya kamata. Al'ilmu ya'ti yu'ta wa la ya'ti, kamar yadda Imamu na Maliki ke faɗi. Haruna Rashid ya gayyace shi, yana matsayin khalifa. Imamu na Malik shine babban malami a wannan duniyar ta wannan lokacin. La yufta wa malikun fil Madina. Amma saboda ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, sai ya da'a tunda kira shi aka ya je. Da ya je fadar Haruna Rashid, sai Haruna Rashid yake ce masa, na kira ka ne domin wata manufa. Menene ka kira ni? Menene kake so? Duk umarnin da za ka yi min, kai ne shugabana, kai min umarni zan bi, domin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam sun karantar da mu mu riƙa bin umarnin magabata. Sai ya ce, a'a, abin da nake so ka karantar da ni Daga cikin hadisin da Allah Ubangiji ya karantar da kai. Ilimin da kake da shi na hadisi ne yake son ka karantar da ni a nan. Yace ai na ɗauka wani umarni ne za ka yi man a bisa faɗin shugabanci da kake nawa a matsayina na talakanka. Amma tun da ilimi kake so yanzu ka zama ɗalibi, to ka tashi ka zo gidana ka yi rijista cikin ɗalibai. Idan ka cancanta ka gana da malami na ƙolu kai tsaye, to in kuma baka dace ba a haɗa ka da ɗan ƙaramin ɗalibi ya karantar da kai. Domin al'ilmu yu'ta wa la ya'ti. Kaji bayan Allah suka riƙe girman kuma suka samu girman kuma ba su rasa komai ba a rayuwarsu. Suka wadata, wadata ta zuci da wadata na alkhairi, kuma suka yi da saƙon Allah. Gashi har yanzu har duniya ta tashi ana ambatan su, ana kuma musu addu'a. To kaga wannan shine tsari mai kyau, shine kuma babbar daraja da ya kamata ma abuta ilimi su ƙoƙari su fahimta. Ba wai girman kai ba ne, a'a, shi ilimin ne ake girmamawa, ba wai jikinka ba, ba gangar jikinka ba, ba fatarka ba, ba jininka ba, a'a, ilimin nan dai idan aka haɗu wurin girmama shi, da mai so da wanda ke badawa sai su samu rayuwa mai albarka, sai kuma a samu ilimin mai albarka. Amma duk yadda ake son a samu mutum ilimi don girma ko don kuɗi, to ba fa zai samu ba in ba a bi ka'idar ba, in kuma ba a yi ladabin ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Babu abun bautawa, wannan kuma an sake maimaita ne dan ƙarfafa zance. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, domin Allah shine al aziz, mabuwayi, babu abin da yake buwayarsa a cikin sama ko ƙasa, a ko ina. Wannan kuma yana daga cikin sifofin da ya bashi cincintar abota masa shi kadai. Alhakim, mai hikima a cikin dukkan abin da yake yi. Saboda haka shi ma duk wanda ke da cikakkar hikima, to hakika shi ya cancanci bauta. Allah ya samu dace. A cikin littafi nan malam ya kawo mana wata fa'ida, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna tafe da littafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, a matsayin jamakafi, a matsayin abin da muke akai, duk da yake mu takaita akan sa ba. Saboda haka wajibi ne mu riƙa mu malam addu'a, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya yalwata masa a makwancinsa, ya ƙara haskaka masa a kabarinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, kuma ya karɓa masa ayyukansa, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Yake cewa a cikin littafi wannan fa'ida dangane da wannan aya wadda muka karanta, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce a gobe alkiyama, yuja'u bi sahibiha yawm alqiyama, za a zo da ma'abucin wannan aya, ma'ana mai karatun wannan aya a gobe alkiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla inna li 'abdi hadha indi ahda. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce lalle wannan bawa nawa yana da wani alƙawari da muke da shi tsakanina da shi, wa ana ahaqqu biman waffa bil ahdi, ni kuma ne mafi cincinta, mafi dacewa cikin waɗanda ke cika alƙawari, domin inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Adkhilu abdi aljannata, saboda haka kai tsaye a shigar da wannan bawa nawa cikin aljanna. Allah ya sa mu dace. Wa huwa dalilun ala fadli ilmi usul din. Wannan yana daga cikin dalili wanda yake nuna ko da ake cewa Allah ya wato ɗaukaka masu ilimi, to a cikin masu ilimin kuma babu kamar masana tauhidi, domin tauhidi shine tubali, shine tushe, shine harsashen ilimi. Da babu tauhidi yanzu za a batar da mutum, komi yawan fiqhu, komi yawan abubuwa, in ba tauhidi kuma sai a faɗa daji, wal iyaz billahi. Ita kuma ayar nan tana magana ne akan tauhidi. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu, kaga tauhidi kenan. Yace wannan shine dalili wanda ke nuna muhimmanci da daraja da fifikon malamai waɗanda Allah ya ba ilimi na tauhidi, da kuma sharaf ahlihi, wato ɗaukakar ma'abuta wannan ilimin. Hakan nan kuma ya ce mana wa ruya an Sa'id ibn Jubair, an rawaito daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya masa rahama, daga cikin tabi'ai, yake cewa annahu kana fil ka'bati 360 sanama, ya kasance a cikin Ka'aba al-musharrafa akwai gunki mai sunan gunki 360. Falamma nazalat hadhihi al-aya bil Madina, lokacin da wannan aya ta sauka a garin Madina, kharrat al-asnam allati fil ka'bati sajida, dukkan waɗannan gumaka waɗanda ke cikin Ka'aba guda 360 sai suka faɗi suna mai sujjada ya zuwa Ubangiji domin gaskata shaidar Allah, domin su nuna cewa babu shaidar da tafi ƙarfi irin shaidar Allah.
Tunda Allah ya ba da shaida, mala'iku suka biyo sahun shaida, ma'abuta ilimi suka shaida, gumaka sai su ma suka bi, suka tabbatar da gaskiyar abin, suka ƙaryata masu bautar su, wanda yake nuna mana cewa su ba su da alhaki, an sassaƙa su ne ba yadda suka iya, ba wai su ma sun yarda da a bautata musu ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Inna dina inda Allah islam, haƙiƙa addini wanda yake yardadde karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Addinin musulunci wanda yake ɗauke da shari'o'i daban-daban daga manzanni daban-daban a lokuta daban-daban, amma kuma tauhidi guda ɗaya, domin saƙon ɗaya ne, wanda kuma ya aiko saƙon guda ɗaya ne. Saboda haka ba za a samu saɓani ba a gimshiki na saƙon, ko da yake ana samun saɓani na shari'o'i da hukunce-hukunce domin dalilin saɓawar lokaci da saɓawar zamani da saɓawar mutanen da aka aika ma saƙonnin da kuma saɓawar al'adu waɗanda yake wajabta a samu saɓani komi ƙarancinsa a cikin shari'o'i da Allah ya aiko ga manzanninsa waɗanda suka gabata da kuma saƙon ƙarshe da ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa maktalafa alladhina utul kitab, waɗanda aka baiwa littafin Yahudu da Nasara ba su saba ba, suka ƙi bin gaskiya bayan gaskiya ta zo musu, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai bayan da ilimi ya zo musu na tauhidi, sun san tauhidi, sun kuma san cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanci bauta, sun kuma san cewa addinin musulunci shine addini zaɓaɓɓe a wajen Allah. Me yasa su haka? Bagayan, saboda baƙin ciki, saboda hasada, saboda ƙyashi, wai don me ba a saukar da manzon a cikinsu ba, don me aka tsallake Yahudawa, aka tsallake Nasara, aka kuma saukar da Alƙur'ani ga wani mutum a cikin Larabawa, kuma a cikin Larabawa ma sai aka rasa wanda za a ba sai maraya wanda ba ya da ko sisi, ba ya da kuɗi, ba ya da faɗa a ji, ba a ma san shi ba. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ubangiji ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, ai ba su ke raba rahmar Ubangiji ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, haka mu dukkan rayuwarsu ma abin da suke ci da duk abin da suke aiki mu muka ba su. Saboda haka dan me za su ce wai dan me ba a saukar da wato Qur'ani a wani mutum mai girma ba? Ko dai ka zama suna cewa dan me, suna hasada dan me ba a saukar da Alqur'ani cikin Yahudi ko Nasara ba, ko kuma a'a mushrikan Makka da kansu ma su ne suke cewa dan me ba a saukar ma wani mai kuɗi ba a manyan garuruwa guda biyu, sai a rasa wanda za a ba sako sai maraya wanda yake baya da faɗa a ji. Ubangiji madaukakin sarki ya nuna cewa hasada ce ta kai su ga halaka. Allah Ubangiji ya tsare mu da hasada. Wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, to fa mu sani cewa Allah mai gaugawar hisabi ne. Allah zai kama shi ko a nan kusa ko a nesa, ko a duniya ko a gobe alkiyama, sannan za a yi mai hisabi daidai da abin da ya aikata. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ke raddin zantuttuka da suka yawa a surar da ta gabata, suratul Baqara, da kuma nan gaba kamar yadda za mu gani a suratul Ma'ida, inda Yahudawa ke da'awar su ne ke kan addini, Nasara ke da'awar su ne ke kan addini. Wani lokaci su ittifaqi, wani lokaci su saɓani, wani lokaci su ce su ne ƴaƴan Allah. Wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kaga wannan a Ma'ida kenan, kamar da zai zama nan gaba. Wani lokacin suka ce a'a, kai kowa ma bai san kowa ba. Wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in, Nasara su ma ba su zauna ba, sai suka ce wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay wa hum yatluna al-kitab. Sai ya zama wani lokaci su haɗu idan daidan yaƙar maki ɗaya ne, wani lokacin kuma su saba idan maganar da suke ta ci karo ga ra'ayi da aƙida da kuma abin da suke so su bayyanar na bayyanar aƙidar su ta Yahudanci Ko kuma aƙidar su ta nasaranci. Wani lokaci su yi ƙoƙarin haɗa kansu da Abul anbiya'i sayyidina Ibrahim al-Khalil, suna cewa ai su suka dace da shi kuma a addinin su yake. Ubangiji madaukakin sarki ya ƙaryata su, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min al-mushrikeen. To a wannan ayar sai Ubangiji ya fito da addini. Addini in dai zaka bi addini tun daga lokacin da Ubangiji ya fara aiko da saƙonni ya zuwa duniya, babu fa wani addini sai na musulunci. Annabawan da suka gabata akan musulunci suka rayu, akan shi kuma suka koma ma Allah. Musulunci suka isar da sako. Shi yasa babu wani addinin da zaka bi ka samu zaman lafiya sai musulunci. Ni ka wuya ya zuwa ga Allah. Rayuwa ga baki ɗaya ta zama ta bar ma Allah zaɓi akan abin da za ta yi ko kuma abin da ba za ta yi ba, akan abin da aka ce a yi ko kuma abin da aka ce kar a yi, akan halal ko kuma haram, akan shirka ko imani, akan kuma sunna ko bid'a. Allah ba mu ikon bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ayar ta nuna mana a dunkule addini a wajen Allah shine musulunci. Ka iya kace eh akwai wasu addinai, amma fa a wajen Allah yardadde, a wajen Allah karɓaɓɓe, a wajen Allah wanda ake samun sakamako da tsira duniya da lahira shine musulunci. Wani addinin wanda wani ya riƙa wanda ba musulunci ba, addini ne a wajensa kamar yadda ya ɗauka, kamar yadda ya kudurta, kamar yadda ya yarda, kamar yadda kuma yake yi, wahalar banza ce in ba tuba ba. Allah ya tsare mu, domin ba a karɓar wannan addini a wajen Ubangiji. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya karɓi ko kuma ya bibiyi wani addini wanda ba musulunci ba, to ya sani wahala ce yake, ba za a karɓa daga wajensa ba, a gobe lahira kuma yana cikin masu hasara. Ubangiji Allah ya tsare mu da hasara. Shi yasa za mu ga ƴan uwa masu girma, alqur'ani wanda muke karantawa a yanzu, za mu gani a kisoshi da dama ya bayyana mana cewa addinai wanda annabawa waɗanda suka gabaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke kira a kansa, addinin da suke kira a kansa addini ɗaya ne, kuma shine addinin musulunci. Idan ka duba a ayoyi daban-daban za ka sun tabbata maka da haka. Na farko, Annabi Nuhu alaihi salam shine awwalul mursalina, farkon manzanni. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana a cikin suratul Nuh: watlu alaihim naba'a Nuh in qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min al-muslimin. Abin da yasa an ɗauko tun waccan aya domin ku ji Nuhu ɗin ƙarara, watlu alaihim naba'a Nuhin, shine yake cewa umirtu an akuna min al-muslimin. Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya, da yake biye masa, Alqur'ani yake ce mana iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. To kaga iz qala lahu damiri ne, ba mu ji sunan Ibrahim din ba ko? Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Domin a kore maka kokanto, sai Ubangiji ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, ba shi kadai ba, wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa. Kaga Annabi Ibrahim shi ma musulmi ne. Ina fata an fahimta. Annabi Yusuf alaihi salam, bayan duk abin da ya faru a rayuwarsa, ƙarshe ƙarshen rayuwa, lokacin da yake buɗe baki yana ma Allah godiya, godiyarsa ta nuna cewa shi musulmi ne, domin cewa yayi rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman. Kaga Annabi Yusuf shi musulmi ne. Wa alhiqni bis salihin. Annabi Musa alaihi salam a cikin suratu Yunus, wa qala Musa, shi gashi karara ko, wa qala Musa rabbi, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi ko, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Musa ne ke faɗin haka. Idan ma kana da kokanto, a zamanin wa aka samu masu sihiri wanda aka kawo su ƙalubale? Eh, a zamanin wa? To, faɗin masu sihiri a cikin suratul A'rafi Da suke cewa wa ma tanqimu minna, da Fir'auna yayi masa barazana cewa zai masa azaba. Qala amantum bihi qabla an adana lakum inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la usallibannakum ajma'in. Qalu inna ila rabbina munqalibuna. Masu sihiri kenan ko? Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Masu sihiri su ma musulmai ne na zamanin Annabi Musa alaihi salam. Ina fata an fahimta. Mu ƙara kan wani haka. Idan ka duba a cikin suratul Naml, kissar Annabi Sulaiman, ya kira wata mata wadda ake ta shahara da sunan Bilkisu, ya rubuta mata takarda, aka karanta mata takarda ta zo hannunta. Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ko dai ko baka yarda da Bismillahir rahmanir rahim ta musulmi bace, to mu je ƙarshen kissa. Lokacin da ta zo aka ce mata ta shigo, qila la hadkhul sarh falamma ra'atuhu hasibatuhu lujjatan wa kashafat an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Aslamtu ba musulma bace kenan, to tare da wa kai aslamtu? Tare da Sulaimana kenan. Shi Sulaimana menene? Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam shi ma musulmi ne, domin shi ke da hawariyawa. Kuma Qur'ani ya karanta mana wa id awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimuna. To kaga idan muka duba a taƙaice a cikin suratu Ma'ida, sai Ubangiji madaukakin sarki bayyana mana akwai annabawa ma da yawa waɗanda dukkan su musulmai ne. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. To kuma sai mutum ya nemi wani addini ba musulunci. Kaga inna dina inda Allah al-islam shine addinin annabawa, shine addinin manzanni, shine addini a wurin Allah, shine kuma addinin mu. Muna fatan Allah ya raya mu musulmai, ya karɓe mu muna musulmai, ya riskar da mu da bayansa salihai. Allah Ubangiji ya samu dace.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Fa in hajjuka, idan sun yi jayayya da kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kafiran Makka sun yi jayayya da kai akan addini na Allah, addinin musulunci, bayan hujjoji sun tabbata akan cewa shine addini na gaskiya, akan cewa shine addini na daidai, to fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'a. Kace kai kam ka miƙa wuya, ka miƙa fuska ya zuwa ga Allah, sannan waɗanda ma suka bi ka su ma sun miƙa wuya ya zuwa ga Ubangiji, sun miƙa fuskar su ya zuwa ga wurin Ubangiji. Ma'ana idan har su ba su yarda da addinin musuluncin ba, idan har su ba su zaɓe shi a matsayin addini ba, idan har su suna ganin shi ne daidai, to kai kam ka riga ka sallama, ka miƙa wuya ya zuwa ga Allah, ka miƙa fuskar kai zuwa wurin Ubangiji. Duk wanda ya imani da kai daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, muna fatan Allah ya samu a ciki. Mu ma aslamna wujuhana lillahi, mun miƙa huskokinmu, mun miƙa jikunkunanmu, mun miƙa zuciyarmu, mun kuma yadda da Allah a matsayin Ubangiji shi kadai, mun kuma yadda da musulunci a matsayin addini. Wa qul lil ladina utul kitaba, sannan ka faɗa ma waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara, wal ummiyina, da Larabawa waɗanda ba su san karatu ba ko rubutu, ka ce masu a aslamtum, shin kuma kun yadda kun miƙa wuya?
Shin kun karɓi musulunci? Shin kun shigo cikin musulunci? Fa in aslamu, in sun yarda sun karɓi musulunci, to fa qad ihtadaw, tabbas haƙiƙa sun shirya. Allah ya sa mu shirya, Allah ya sa mu dace. Kwatankwacin irin wannan aya a cikin suratul Baqara tana cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, to sun shirya. Kaga da imani da musulunci a wannan babin an ɗauke su da ma'ana kusan guda ɗaya, akan cewa in dai har an zaɓi musulunci, irin musuluncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin musuluncin sahabbansa, Allah ya yarda da su, irin musuluncin tabi'ai da tabi'u tabi'ina da as-salaf as-salih, to haƙiƙa an shirya. Idan kuma an yi wani musulunci ne wanda ba nasu ba, to ba fa musuluncin ba ne, ba kuma addini ba ne, babu kuma shari'a ga duk wanda ya bi wannan hanya. Fa in aslamu faqad ihtadaw, wa in tawallaw, idan kuma sun juya baya sun bar musulunci, to fa inna ma alayka al-balagh, wajibi akan ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ida sako kuma ka iyar. Wallahu basirun bil ibad, Allah kuma yana sane da duk abin da bayi suke a ciki. Saboda haka in alayka illa al-balagh, ma ala rasuli illa al-balagh, duk abin da manzo yake wajibi a kansa bai wuce yi da sako ba. Ka iyar, shari'a ta Allah ce, Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. Wannan aya kamar tana ƙara ƙarfafa ayar da ta gabata. An jero ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayani akan cewa addinin karɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, yardajje a wurin Allah shine musulunci. Saboda haka waɗanda ke jayayya da shi akan addinin musulunci daidai ne ko ba daidai ba ne, daga cikin mushrikan Makka na Qurayshawa ko kuma wasu su daga cikin Yahudu ko Nasara, to in sun yi mai jayayya akan haka, to ya faɗa musu cewa shi fa addinin da ya yarda da shi kenan shi ne addinin musulunci, kuma duk wanda ya yarda da shi, shi ma addinin da zai bi kenan. Wanda kuma duk ya bi wannan hanya to shine shiryayye, wanda bai bi ta ba shine batacce. Saboda haka don bin umarnin Allah sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi sahun annabawa da manzanni akan tabbatar da cewa addininsa shine musulunci. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu, sai ce wa ana awwalul muslimina. In ma wani na shakka yana tambaba ya ki shiga, to ni ne na farko, wa ana awwalul muslimina. Kaga kuma idan aka samu sani almuslimina, wane ne? Abubakar radiyallahu anhu. In aka samu salihu cikin sahabbai ne irin su Zaid. In aka samu irin Rabi, za a samu irin su Ali dan Abi Talib, ko a cikin mata a samu irin su Khadija binti Khuwailid, khairu nisa'il janna. Allah Ubangiji ya samu dace. A samu ire-iren su suna nan, su ne waɗanda za a yi ta kirgawa a musulunci. Ga na farko, waye na farko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu wani, na uku wani, na huɗu, suna nan suna cin gajiyar wannan daraja da Allah ya ba su. To kaga mu kuma muna fatar a samu wannan can lambobi mai yawa. Tafiya ta yi tafiya, domin shekara 1400 da wajen abu ai tafiya ta yi tafiya. Sai dai kuma kada mu shagala, kada mu manta, kada kuma mu kasa samun hope, domin suratul Waqi'a ta ƙara ƙarfafa mu cewa akwai mutane za su kasu kashi uku, ko ba haka ba? Akwai al-muqarrabun, akwai ashabul yamin, akwai kuma ashabul shimal. Allah ya tsare mu da shiga cikin ashabul shimal. Allah ya ba mu damar shiga cikin muqarrabin, ko da yake akwai wahala, amma kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz. Sannan in an kasa shiga nan ashabul yamin, ko ba haka ba? In har ba a shiga can din ba, ashabul yamin din ai da kyar ya fi ko balle ma babu da kyar na sha a cikin magana ashabul yamin. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya karɓi ayyukan mu. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, lallai waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, sannan kuma suke kashe annabawa waɗanda Allah ya aiko domin su wanzar da alkhairi a ban ƙasa, Bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi wanda ke ba da dama ko ke halatta kashe su ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, sannan kuma suke kashe dukkan mutanen da suka biyo sahun annabawa waɗanda suke umarni na ai adalci a cikin mutane, ko dai shugabanni na kowane irin tsari waɗanda ke umarni da ai adalci, ko kuma malamai waɗanda suke faɗakarwa bisa ga abin da aka yi ba bisa daidai ba, suke kuma kira akan cewa a zo ai adalci, sai a kashe su saboda wannan. To waɗannan waɗanda ke wannan aiki, fa bashirhum, kai musu bishara bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi, azaba wadda take mai raɗaɗi Allah ya musu tanadi, za a jefa su a ciki a gobe alkiyama. Allah ya tsare mu. Wannan aya tana bayyana da irin aikin da wato Yahudawa da Nasara suka yi, ko kuma Yahudu a taƙaice, domin su suka fi yawaitawa. Kisoshi da tarihi na musulunci yana cike da bayanin irin kashe-kashen da suka yi na annabawa. Alƙur'ani ma ya bayyana mana haka, sai dai adadin ko shakka babu mai saɓani ne. Akwai hikayar da ake cewa sun kashe aƙalla 40 annabi mai sunan annabi 43 ana aiko musu suna kashewa. Akwai wanda yake cewa sun kashe 100 har da 70. Akwai inda ake faɗin ƙasa da haka ko ma fiye da haka. Ko wasu kuma su ce a'a, sun kashe annabi 43 daga cikin annabawa, sannan sun kashe mutum 170 daga cikin bayan Allah masu kira ai gaskiya, ai adalci, a bar zalunci, a zauna zaman lafiya. Saboda haka duk wanda ya buɗe baki ya ce gaskiya ko adalci ko kuma ai imani, to abin kashewa ne a wajen Yahudawa. Aikin su kenan. Yahudun da da Yahudun yanzu da fararen Yahudawa da baƙaƙen Yahudawa waɗanda muke da su a duniya ba su san komai ba sai kashe, a dai kashe, a zub da jini, kuma sai su yi ta da'awar cewa musulunci shine addinin ta'addanci. Ba su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Duk wani kisa wanda ya yi suna ya yawa a duniya, za ka ga Yahudawa ne kan gaba, ko tare da su ko kuma su suka yi. Duniya ba za ta samu zaman lafiya ba sai lokacin da aka kashe Yahudawa ga baki ɗaya. Kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana, la taqumu sa'a hatta yaqulu al-hajar wash-shajaru ya muslimu ya Abdallah wara'i yahudiyyun ta'ala faqtulhu. Sai an kai lokacin da ba za a tashi duniya ta tashi ba, sai an kai lokacin da Allah zai ba icce da dutse dama an kashe Yahudawa, ana ta kashe su don a samu zaman lafiya. Sun je sun ɓoye bayan itace da bayan duwatsu. Allah zai ba icce da dutse dama ya magana, ya ce ya muslimu ya Abdallah, ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, wara'i yahudiyyun, bayana ga wani ba Yahudi ya zo ya ɓoye, zo ka kashe shi, ta'ala faqtulu. Idan ba an kashe Yahudawa ba za a samu zaman lafiya ba. Su ne ‘yan ta'adda, kuma su ne ke kirkiro ta'addanci a dukkan garuruwa, su ne ke sabbaba fitina. Kuma ‘yan uwa mu gane, Yahudawan nan fa akwai Yahudawa na jinsi, akwai kuma Yahudawa na aƙida. Saɓanin malamai, halil yahudiyya jinsu min nas aw aqidatu min al-aqaid? Shin yahudanci wani jinsi ne na wasu mutane a ƙasar Isra'ila da ƙasar kaza da kaza, ko a'a wata aƙida ce wadda in ka ɗauko yau ka sargafa kai ma ka zama Yahudi, ko da baki ne kai sai a ce maka bakin ba Yahudi? Zance na biyu shine mafi inganci. Duk wanda ya ɗauki aƙida ta Yahudawa, ya yahudantu, ya ɗauki tunaninsu na mai da kowa ba kowa ba, su kaɗai ne mutane, na kashe mutane da kuma mai da mutane bayi, da mai da su talakawa, da sanya su bisa ga tsari na jari hujja. Wannan shine aƙida ta yahudanci. Duk wanda ya ɗauke shi kuma ya zama Yahudi, bai sani ba, yana nan yana tafiya, amma ba Yahudi, kuma yana cikin waɗanda sai an kashe za a samu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya samu dace. Yahudawa aikin su kenan wannan kashe annabawa da kashe bayan Allah. Sun yi wannan aiki a rayuwa a duniya. Allah kuma ya ƙyale su bisa ga ka'idar inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan a madakata. Saboda haka a masa bishara da azaba mai raɗaɗi, Allah zai azabta su a gobe alkiyama. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya shirya da mu. Na'am.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace suka ɓaci, wanda suka aikata a duniya, hakan nan kuma sun lalace ba su da tasirin wannan aikin da suka yi komai kyansa A gobe alkiyama. Wa ma lahum min nasirin, sannan kuma ba su da mai taimako, ba su da mai ceto, ba su da mai agaji wanda zai hana a yi masa azaba idan an je gobe wurin Ubangiji madaukakin sarki. Wannan aya sai take ƙara tabbatar mana cewa da Yahudu da Nasara da mushrikai na Makka da kafirai na kowane zamani, duk wanda ya shiga gaba wajen kashe annabawa ko kuma ya shiga gaba wajen kashe bayan Allah waɗanda ke son a tabbatar da adalci a doron ƙasa, waɗanda suke son a kawar da zalunci a ban ƙasa, to sun shiga cikin irin wannan, kuma aikinsu in sun ma yi aiki mai kyawu ya lalace. Idan mun ɗauka akan hukuncin Yahudu ko Nasara ko mushrikai suna yin ayyuka masu kyawu, daga cikinsu akwai waɗanda ke sada zumunta, daga cikinsu akwai masu taimakon marayu, daga cikinsu akwai masu ba da sadaka, daga cikinsu akwai waɗanda suke ƙoƙarin yin aiki na alkhairi da nau'o'ansa, daga cikinsu akwai waɗanda ba sa son fitina. To amma tun da suka yi tarayya suka shiga ko kuma suka ba da gudunmawa a wajen kashe annabawa da wajen kashe masu kira ya zuwa adalci, to su ma aikinsu ya lalace. Hakan nan kuma dukkan mutumin da yake da'awar cewa eh shi musulmi ne, amma aka gan shi cikin sahun waɗanda ke shiryawa ko ta makirci ko ta mulki ko kuma ta wani irin hanya don a kashe bayan Allah, don a kashe masu ce ƙalar Allahu ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, don a kashe waɗanda ke tsayawa a adalci, to su ma sun shiga cikin wannan sahu, a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi, kuma wani aikin duk da suka yi ya lalace kuma ya zama wato baya da amfani gare su duniya ko kuma gobe alƙiyama in dai sun mutu akan haka ba su tuba ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi a hadisi, sayyidu shuhada'i Hamza wa rajulun qala kalimata haqqin inda sultanin ja'irin faqatala. Shugaban shahidai na duniya shine Hamza ibn Abdul Muttalib. Duk wanda zai zama shahidi to zai biyo bayansa. Sannan da duk mutumin da yake faɗin gaskiya a kowane matsayi nasa, saboda faɗin gaskiyarsa aka kashe shi, shi ma ya shiga cikin shuhada, kuma manya-manyan shuhada waɗanda suke tare da Hamza ibn Abdul Muttalib a farfajiyarsa ta shuhada, zai samu wannan daraja. Shi kuma wanda ya kashe shi yana cikin babban bala'i, domin kashe rai guda ɗaya kamar kashe rayuka ne duka. Min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah yana kishin bayinsa masu imani, ka kashe rai guda ɗaya kamar ka kashe duka duniya, ka raya rai guda ɗaya kamar ka raya duka duniya. Allah yana son masu imani masu gaskiya. To kuma duk wanda yake kin su to yana cikin babban wato bala'i da musiba. Shi yasa in ba a manta ba a karatun ƙarshe ƙarshen suratul Baqara mun bayanin inda Ubangiji yake sanar da duk wanda yake gaba da waliyinsa, gaba kadai haka ce ya shirya yaki da Allah. Wane ne ko zai iya yaki da Allah? To gaba fa balle maganar kulla makirci dan a yi mai sihiri, kulla makirci dan a raba shi da hankalinsa, kulla makirci dan a kai a raba shi da matsugunninsa, kulla makirci dan a raba shi da duniyar ma, a kashe shi don wata manufa ta duniya, ko dai manufa ta siyasa, ko manufa ta sarauta, ko manufa ta gaba da hasada, ko manufa ta neman kuɗi, kana ganin ya tare maka. To ko ya tafi gaban shi ai ba zai zo maka ba, amma kuma laifin yana nan, kuma za a tashi a gaban Allah. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani rai wanda za a kashe bisa zalunci face za a tashi a gobe alkiyama, wanda aka kashe ya riko wanda ya kashe shi, jini yana furji yana bata shi, a zo gaban Allah. Shi wanda aka kashe ya ce ya Ubangiji tambayi wannan me ne masa, me na tare masa, laifin me ne ya kashe ni? Kaga ina amsa? Babu amsa. An shiga cikin mummunan matsayi, an shiga kuma cikin mummunan makoma. Allah ya gane da mu, Allah ya shirye da mu. Hakika ya ƴan uwa, wannan faɗakarwa tana da muhimmanci musamman a wannan zamani da muke ciki. Da yawa wasu sun ɗauka cewa matsayi a siyasar da suke nema, matsayi a sarautar da suke nema, matsayi a mukamin da suke nema, ba za su samu ba sai sun kashe abokin hamayya, ba za su samu ba sai sun lahanta shi, ba za su samu ba sai sun raba shi da hankali, ba za su samu ba sai sun mai ta'addanci. Saboda haka mutane da dama suke bacewa. Wasu kaga su da manyan motoci ana shiga daji ba hanya, ana hawan kuyya domin za a je wani boka wanda yake gobe da nisa, wanda shi zai ba su sa'a, shi zai sa su su yi ɓanna, shi zai sa su su yi tsafi, shi zai sa su su yi sihiri, ya raba su da imani, ko dai ya sa su su kashe, ko ya sa su su raba hankali, ko kuma ya sa su Su yi kurciya, amma wanda ake so ya bar gari kurciya kamar yadda suke faɗi, ko ya sa su shiga cikin miyagun ayyuka na liwaɗi da ɓannoka iri daban-daban don neman duniya. Wai an ce masa in an samu duniyar, ai inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, sai a je umra, sai a je aikin haji, sai a raba kyaututtuka, sai a yi ne, sai a yi ne, wa Allah ya yafi. Wannan kuma ana yaudarar kai, domin kiri-kiri mutum ya san zai shiga barna ya shiga, wai dan Allah mai yawan mai yafewa ne, mai gafara ne. Allah yana gafara amma ba irin waɗannan ayyuka ba. Allah kuma yana yafewa amma ba inda haƙoƙa na masoyansa suka shiga ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dawo mu ga tafarki na daidai, mu sani cewa babu abin da zai kasa mu idan mun rayu mu cimma abin da Allah ya kaddara mana. Malam Aliyu Na Mangi, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya yi littafi da ake cewa Infiraji na ɗaya da na biyu da na uku. Littafi ne mai cike da wa'azi, mai cike da abubuwa na gargaɗi da bayani na gudun duniya da halin ƙarshen duniya da ƙarshen zamani. A da a majalisi irin wannan in ana karanta shi sai kaga mutane na ta kuka, a lokacin da akwai masu imani da yawa. Waƙe ne in aka samu wanda ya iya karanta sai mutane su jiƙe jiki da hawaye, wa'azi ya shige su. Daga cikin abin da yake faɗi, ba ka kasa isa rabonka, ba ka tsallake arzikinka. Wannan gaba ce mai wa'azi, ma'ana rabon da Allah ya kaddara maka za ka cin mashi, arzikinka kuma ba za ka tsallake shi ba, sai ka samu wannan arzikin. Wata rana ana ba da labari cewa akwai wani mutum a garin a Saudiya aka yi, a garin Riyadh, yana da tafiya zai je wani taro mai muhimmanci wanda yake so a garin Madina. Saboda haka ya sai tiket na jirgi daga Riyadh zai tafi. Lokaci yayi ya kusanto wanda ya kamata ya je ya cikin ya komi abin da ake a hilin jirgi domin ya shiga. Ya fito zai tafi, yana zaune tare da mahaifiyarsa. Mai ɗa'a ne ƙwarai ya zuwa mahaifiyarsa. Ɗa'an nan da yake sai ta sa ga lokaci yayi ya kamata ya hanzarta, amma bai tafi ba, yana son sai ta sallame shi. Har ya kai ga cewa mama lokaci fa yayi tafiyan nan. Ta ce to ai ba komai, tsaya dai. Sai ta koma ɗakinta, ta je ta ɗauko mai wani tufa. An san tufa ai, ko ba a je Saudiya ba, ba nan ana sai da ba a hanya. Ta ɗauko mai ta ce ungo, soyayya da ƙauna da ke tsakanin uwa da ɗa, ungo ci wannan. Sai ya karɓa ya murmushi ya ce ikon Allah, mun girma amma da mun girma ba. Gaban uwaye ka girma? Ai ba magana girma. Ya karɓa kuma sai ya zauna ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mara rayuwarki albarka. Ya ci wannan tufa ɗin. Yana cin wannan tufa ɗin sai ya tafi. Ko da yake zuwa sai ya iske a rufe ƙofa, ya mata. Kun san daga cikin ƙa'idojin jirgi baya jira sai dai a jira shi, ko ba haka ba? Jirgi ya tashi, ya dawo ran shi ɓace, ya shiga damuwa. Amma saboda biyayya ga uwar ba zai iya ce mata to kin gani ko in irin mu ne yanzu zai ce to me nake faɗa miki, in ku tsofaffi in an ce muku kaza sai ba haka ake ba. Amma kawai kai tsaye sai ya wuce gefensa, sai je ya zauna wasa, ya shige ɗakinsa ya zauna, ya ƙi bari ma ta ga alamar ɓacin rai a fuskarsa. Tana nan sai ta ji an ce ai wani bai samu jirgi ba. Ta ce kai ji daɗi ba, ni na tsaye da shi. Tana zaune dai a falo, ana nan sai ga breaking news a TV. Breaking news ɗin nan zai nuna cewa jirgin da ya tashi daga Riyadh zuwa Madina yanzu yanzu gashi ya faɗi kuma ba wanda ya tsira, duk sun mutu. Sai ta taso da ƙarfin gwiwa ta ce ka gani ina ce maka kaza. Taɓa shi da za ta yi haka sai ta ga bai motsa ba, ta tura sai ya faɗi, ashe shi ma ya tafi. Ko ya je jirgin ko bai je ba dama lokacin ya yi, amma me yasa ya tsaya? Sai ya ci tufa ɗin. Shi ne arzikinsa kenan. Wa'lamu annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Babu wanda zai mutu sai ya ce ya arzikinsa. Saboda haka abin da aka bari baya na magada ne, ba naka ba ne. Ruwa ana sawa a bakin mara lafiya yana dawowa dan ya gama shan ruwansa. Inda za mu samu haka sai mu samu rayuwa mai daɗi cikin kwanciyar hankali Da kuma sanin cewa dan ka kashe wani, kai kake cikin hasara, kai ka bashi shahada, kai ka bashi daraja, kai kuma kana cikin mashi'a, ba a sanya za a kasance ba. Allah Ubangiji ya shirya da mu, Allah ya gane da mu, Allah ya ba mu ikon bin hanya daidai da kuma fahimta na abin da muke karanta da aiki da shi. Abin da za mu karanta a gobe cikin yadda Allah sabon baiti ne, shi yasa na ɗan tsaya domin mu tashi akai in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka ga abin da muke karantawa, ya ƙara ma wannan majalisi albarka, ya ƙara mana lafiya, ya kuma ƙara mana imani da ikhlasi na ayyukan alkhairi, ya karɓa daga wajen mu. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ƙara ƙarfafa mana zuwa ayyukan alkhairi. Muna ƙara tunatar da ƴan uwa abin da aka yi magana a jiya, gidauniya ko kuma asusu na marayu wanda yake ƙarƙashin jagorancin Imam na wannan masallaci, Malam Hayatuddin. Hakan nan kuma akwai ƴan uwa Malam Muhammad Kabir, gashi a gefe na na dama, ga kuma Malam Abubakar. Kowanne aka samu daga cikin su za a iya ba da domin ci gaba da wannan asusu. Gashi kuma ana kawo mun madalla, wani bawan Allah ya buɗe ƙofa da yaji cikakke sabo, kuma ba wai wanda ya sa ba.
Wani ya ba da 2,000 bayan tashi.
Madalla, akwai yan uwa na ta kawo, akwai wani ya ba da 2,000, wannan kuma dan ba ne muka sa. Cikin yadda Allah za a ci gaba da yi har ƙarshen azumi in Allah ya kai mu. Allah Ubangiji ya saka ma waɗanda suka kawo wannan taimako da alkhairi da mafificin alkhairi, ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ya kuma saka musu yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Masu niyyar kawo wa Allah ya ƙara taimakon su, ya ƙara masu ƙarfin gwiwa don su kawo, ya kuma ba mu ikon yi dan sa cikin ikhlasi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.